Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masu sauraro, barkanmu da asbahi, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin naku na Kanin Jaridu. Shirin Kanin Jaridu, shirin da ke zuwa mai sauraro daga kafar sadarwa ta Guarantee Radio cikin al'umma, mita 94.7. Yau Juma'a 25 ga watan Satumbar shekara ta 2020 meladiya, wanda ya daidai da 7 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta 1442. Sunana Ismaila Mabo SMB. Insha Allah Rabbi zan ja akalar wannan shiri daga yanzu har tsawon awa ɗaya tare da gudunmawar 'yan uwa abokanan aiki. A cikin ɗakin namu akwai Ambasada Ismail Ahmad Takwara, sallama da masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sai kuma ɗaya gefen nawa akwai wato Alhaji Alhassan Awal Krika Sama. Krika Sama, sallama da masu sauraro.
Jama'a, barkanmu da asuba.
To alhamdulillah, kamar yadda aka saba, shirin ne da ke zakulo muku manya-manyan labarai da jaridun ƙasa Najeriya ke wallafawa. Wasu lokuta ma har mu tsallaka ƙetare, wanda daga bisani muke bawa bakinmu dama domin su yi fashin baki kan labaran da muka karanto. A ƙarshe mukan taɓa alli da ku masu sauraro ta hanyar turo saƙonni. Illa iyaka kullum muna ji hankalin masu sauraro da a tsaftace kalamai. A gurguje Takwara, ina ganin bari mu ɗan yi waiwaye kan abubuwa muhimmai da suka faru a wannan mako da ke karewa. Musamman akwai abubuwa guda biyu da nake so mu taɓa alli da su kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Musamman akwai zaɓe da ya gudana a jihar Edo, ga kuma wani ci gaba da aka samu na hanyar wato ƙona ƙwayoyi da kayan maye da gwamnatin jihar Kano ta jagoranta ƙarƙashin hukumar nan ta da take kula da masu wato fataucin ƙwaya da kuma sha da abin da ya kama da haka. Mu fara da jihar Edo, Takwara. Na san ba za a rasa abin faɗa ba, musamman hankalin mutane ya karkata wajen yabo, alhamdulillah, mana afuwa, da nasara da aka samu ta zaɓen a wata gabar aya ba. To amma abin da nake so mu kalla, abin da Turawa suke cewa voter apathy, musamman ya faru a zaɓenmu na shekara ta 2019, wanda al'umma da yawa, masana suna ganin ya kamata ya zama darasi ga al'umma, musamman wajen cewar in ka duba zaɓen da ya gabata, kusan ƙuri'u da aka yi wa 'yan ƙasa miliyan 80 da wani abu ne. In ka duba ƙuri'un da aka kaɗa da wanda aka tantance da wanda aka kaɗa na zaɓen shugaban ƙasa, za ka ga ƙididdiga ta nuna kaso 34 ne da ɗigo 75 aka samu. Kaga an samu ƙarancin fitowar mutane. Wannan na Edo, in ka duba shi ma, in ka haɗa su gaba ɗaya wanda aka samu, za ka ga wato shi ma dai an samu rashin fitowar mutane. Shin me kamata a ja hankalin wayanda ake cewa critical stakeholders?
Wato to alhamdulillah, wato shi harkar zaɓe gaba ɗaya abu ne wanda za a iya cewa ginshiki ne mai mahimmanci a tsari na dimokuraɗiyya. Kusan shi yake haifar da tsari yadda tsarin dimokuraɗiyya zai ɗore. Kuma ta wannan hanyar ce ma kusan kacokam za ka iya cewa ka ɗora dimokuraɗiyya akan hanya.
Akan hanyar da ya dace.
Kwarai da gaske. To amma idan ka tsaya ka duba yanayin yadda abubuwan namu suke tafiya a ƙasar nan, za ka iya yin babbar tambayar da kusan a duniya ake yawan yinta.
To wace ce wannan, Takwara?
Shine dimokraɗiyyar an gamsu da ita ko shin ba a gamsu da ita ba, shi wannan tsari. Tashin farko abin da zaka ce shine mutane sun karɓe ta. Ba a yi watsi da ita ba. Ba na jin akwai tsari wanda mutane suka rungume shi sama da tsarin dimokuraɗiyya. To amma abubuwa da dama suna haifar da dalilan da yasa ake samun wannan maganar taka ta low voter turnout. Wato shi low voter turnout nan, wato ƙarancin fitowar masu kada ƙuri'a.
masu zaɓe Masu kada ƙuri'a.
Idan ka tsaya ka duba gaba ɗaya ƙasa da tsarin dokokin zaɓe, an ce maka daga shekara 18 abin da ya sama shi ne ya cancanta, yake da damar da zai zaɓe.
yake da hurumi, ya cancanta.
To in ka tsaya ka duba adadin mutanen ƙasa gaba ɗaya, ana baka kiyasi don mun daɗe ba mai kirge ba, amma ana duba hasashe.
Gaskiya ne.
Ana ba da kiyasin muna da mutum kusan miliyan 200.
Haka.
To, idan ka ce a kusan miliyan 200, kama cire daga lissafin ka ce miliyan 50 ba su cancanta ba.
To.
Eh, ka ce miliyan 50 ba su cancanta ba.
Ba su Cancanta ba.
Eh, sai aka ce sama da 100 da wani abu sun cancanta. To, a wannan 100 da wani abun, kaga tashin farko yanayin yadda za a wayar da su har su yadda ma akwai abin da ake kira rijistar zaɓe, su zo su ma shiga harkar rijistar, kaga akwai ƙalubale na farko.
Haka.
Sannan an zo an ɗauki rijista, ina ga a Najeriya muna da rijista kamar da hukumar zaɓe take fitowa sama da miliyan 80. To, an zo an yi sama da miliyan 80, amma an zo ƙarshen zance a zaɓe ana kaɗa ƙuri'a ba ta kaiwa miliyan 30.
To fa.
Kaga kenan ba ma ta kaiwa rabin masu kaɗa ƙuri'a.
Masu kada ƙuri'a.
To, babban abin tashi hankalin shine alƙalaman daga 1999 abin da ya kawo zuwa 2019 nan kullun ƙasa suke yi.
Maimakon a ce an samu sauyi.
Maimakon a ce gaba ana runguma abin, abin ya girmama, mutane sun daɗa shigowa cikin abin, to kaga daɗa ƙasa yake yi. Sai ka tuna min da wani rahoto da wata cibiya a mai headquarter a Sweden wanda ake ce mata International Institute for Democracy and Electoral Assistance. Wata ƙungiya ce wadda take tallafawa dimokuraɗiyya da zaɓe.
Da zaɓe.
To, sai ta fitar da alƙalma a wannan shekarar watan March.
Na'am, watan Mayun da ya wuce kenan.
Watan Mayun da ya wuce. Sai take magana cewa Maris, eh.
Maris kenan ko? Afwan.
Afuwan, a shekarar bara, watan Maris, bayan an kammala zaɓen Najeriya kenan, lokacin da aka kammala, sai ta ce zaɓe a Afirka gaba ɗaya, a ƙasashen da suke zaɓe a Afirka, Najeriya ita ce ƙasa mafi ƙarancin fitowa kaɗa ƙuri'a.
To fa.
Da aka tuntuɓi waɗanda suka yi kallon zaɓe, akwai ƙungiya da ake ce mata Yiaga Africa, wanda a wannan 2019 tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi da suka sanya idanu a zaɓen Najeriya. Sai suka ba da dalilai.
Na'am, dama dalilan muke so mu ji.
Yawa, Dalilai shimfiɗa ne ma, dalilai da ya sa mutane suke gudun mayin zaɓen. Na farko suka ce ba a wayar da su ba.
Ɗaya kenan.
Na biyu suka ce tsoro da fargaba, akwai rashin tsaro, akwai kuma tsaro ya yi yawa.
To fa.
Ka gane?
Na gane.
An firgitar da jama'a cewa za a iya tada bom, za a iya kashe-kashe, za a iya sare-sare, za a iya tada hargitsi. Sannan kuma an zo an jibge manyan sojoji da tankunan yaƙi, shi ma ya hana mutane zuwa. Kaga na biyu kenan.
Kenan.
Na uku sai suka ce fidda rai gaba ɗaya daga harkar shugabanci, wato ba a ma gaba ɗaya cika alkawarurruka. Idan shugabanni suka zo suka yi, a ƙarshen zance abin ma baya tabbatuwa. Na huɗu suka ce shi kanshi tsarin zaɓen baya ba wa mutane abin da suke so.
To fa.
Na biyar sai suka ce gaba ɗaya wasu ne masu da ba ma sa son harkar.
To fa.
So kaga waɗannan abubuwa idan ka ɗauko su a gurguje, kaga wata matsala ce wadda bai kamata a kwanta a yi bacci ba Saboda alƙalma suna nuna kullum fa ƙasa ake yi, kaso 34 cikin 100 Yanzu waɗanda fa ba su yi zaɓe ba suna da iya damar sauya akalar abin da inda sun yi zaɓe.
A kanta ba. Cikin 100 suka yi. Akalar abin da To, a gurguje takwara a Kirika Sama, musamman akan da ya wannan batu kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Mutanen Edo an sa ran kimanin mutum miliyan 1.700 za su fito su yi zaɓe, kamar yadda takwara ya faɗa. Daga cikin irin abubuwan da ya faɗa da suke hana fitar zaɓe ɗin, sun bayyana irin wannan, musamman mazauna Edo ɗin. Sannan ana alanta nasarar da jibge jami'an tsaro da aka yi. To, abin da ake so a nuna a nan ko a fito da shi, shin idan ya zama zaɓe ne na ƙasa gaba ɗaya, kaga ba damar da za a jibge irin wa'innan yawan jami'an tsaro da suka ba da nasara a Edo. Ka an fahimci abin da muke nufi? Shin a gurguje ina mafita ga irin wannan al'amari domin dai al'umma su ci gaba da fitowa da kada wato ƙuri'a a lokacin da ake da buƙatar a kada, domin yana daga cikin 'yanci na ƙasa, na ɗan ƙasa kuma?
Ka san ita shi harkar zaɓe gaba ɗaya doka ce ma ka ɗauki jami'in tsaro da makami ya kai shi rumfunan zaɓe. Doka ce. Ba a so a ga jami'in tsaro saboda guna wanda ake so mutane su zauna su nutsu su zaɓi abin da suke so. To kamar yadda wancan rahoto da ambassador ya labarta, duk ni ma na karanta wannan rahoto. Mafita ita ce na farko ya zamto cewa mutane sun yadda da wakilcin shugabanninsu.
Ɗaya kenan.
Akwai aminci. Idan akwai aminci tsakanin mabiya da shi shugaba da yake jagoranta al'amuran al'umma, to za a ga cewa mutane duk lokacin da aka ce ga wani al'amari na ƙasa ya fito wanda ake so mutane su je su nuna su ba da gudunmawa, za su fito. Na biyu, ya zamto cewa su kansu jami'an tsaro su riƙa yin aikin tsakani da Allah, ya zamto cewa ƙasar suke dubawa ba wai wani ɓangare ba ko wani mutum ko kuma wata al'umma.
Wannan zai taimaka.
Wannan zai taimaka gaya wajen tabbatar da ita kanta dimokuraɗiyyar ta sake inganta, tunda magana ce ta 'yanci.
Haka. To a mai sauraro, muna ɗauke da jaridu kamar haka: akwai jaridar Daily Trust, akwai jaridar Vanguard, akwai kuma jaridar The Punch, akwai jaridar Daily News 24 wanda da ita za mu fara takwara musamman.
Kuma ka san yau ban manta ba mai jan hankali ba.
Eh, to ai wannan lokacin namu shi ne ya zama a matsayin jan hankali din To a cikin shirin namun Allah yadda za a gabatar da shi.
insha Allah. Na zo da jan hankali.
To a gurguje, Ismaila, dangane da wannan hukuma da take kula da harkar wato fatocin miyagun ƙwayoyi da sha, wato National Drugs and Law Enforcement Agency, jiya mai girma gwamnan jihar Kano ya ziyarci taron kona abin da suke kira burning exhibit, wanda yake ƙididdiga ta nuna sun kona wato irin wa'annan kayayyaki kimanin wato tan 28,167. Shin ya zaka alanta wannan ci gaba da nasara da aka samu, musamman irin bisa ga irin jawabai da mai girma gwamna ya a gurin?
To alhamdulillah, ni ban dai saurari jawaban mai girma gwamna ba.
Da gaske.
To amma dai na samu labarin abin da ya faru din, cewa lalle an kona miyagun ƙwayoyi da aka yi safara su da sauransu.
Na miliyoyin kuɗaɗe.
Miliyoyin kuɗi. To ba na manta ba yau aka fara wannan ba. To amma kuma alkalma suna daɗa tashi kan cewa harkar nan ta shaye-shaye tana daɗa faɗi. Akwai rahoto na kusan za a iya cewa na leƙen asiri da 'yan jaridu suka shayi da gidajen jaridu su undercover report kamar yadda kuke faɗa ko yawa, su je su samo bayanai da sauransu wanda za ka ga cewa lallai ana safarar abin, ana shigo da shi cikin birni da ƙauye da sauransu. To yadda abin yake da illa matuƙa, ba wai kama iya wannan a ƙona matsala.
ɗin ba
Yaushe za a ƙona masu shigowa, ba wai ƙona ta wuta ba, hukuma da doka ta yi aiki a kansu shine babban abin tambaya. Mafi yawanci SMB, magana ta gaskiya, a duniya, ba a Najeriya ba, drug barons, ka gane?
Diloli na harkar ƙwaya.
Eh, mutane ne masu ƙarfin
gaske, kushe kabab.
Wannan haka yake, ba wai a nan Najeriya ba. Masu ƙarfin gaske mutane ne wanda idan za a yi yaƙi da su sai an zage dantse, gwamnati ita kaɗai ba ta iyawa, sai an fito an yi abin all out, kai tsaye an fito gaba ɗaya.
Daga tana mun hamshakin nan.
Ka gane? Yawa. To kaga yawanci rahotanni zaka ga suna nuna daidai da ƙananan masu sai da wani wiwi da waye, idan an je an kama su an fara murna kenan kawai, ba za a daɗe ba za ka ga yaro ya dawo unguwa.
To takwara, da kai wannan magana.
Gane?
Shi shugaban a bayanin da yake yi, ba su ma samu damar wannan kone-kone ba sai bayan an gurfanar da su waɗanda aka kama da waɗannan kayayyaki, kotu ta gurfanar da su, ta ba su, ta yi musu hukunci, sannan suka nemi izini a wajen ita kotun domin kona waɗannan kaya da suke kira exhibit.
Abin da muke faɗa a nan shine wannan harkar, ko da an kama hanya an tafi an yanke hukunci, ƙasan nan tana da abin da ake kira hierarchy na judiciary. Za ka samu dama ka zo in an yanke hukunci a ƙaramar kotu, kana amfani da manyan lauyoyi da kuɗaɗe masu yawa, Sai ka kai a ɗaukaka ƙara, a je a nemo odar da za ta sa a sake ka.
A sake su.
Mu abin da nake magana, yawwa, ni abin da nake magana shine gwamnatoci, yadda gwamna ya dage ya je cinna wutan nan jiya, ya kamata ya dage lallai ya ga cewa a daga can gidan canja hali din ba su samu suka fito ba, suka dawo mana da halayensu baƙaƙe.
A sake su,
Ka gane?
Ina gane.
Lalle a dage, lalle hukuncin ya tabbata a kansu. Idan an yankewa masu safarar miyagun ƙwayoyi shekara 20, 30, lalle a dage su ta tabbata a kansu. Lalle a dage ta tabbata a kansu. Kuma a ƙasashen duniya fa, SMB, ba wai ana ɗaukan wannan abin da wasa ba. Yanzu in na fara baka misalin ƙasashe a kudu maso gabashin Asiya wanda suke yanke hukuncin kisa, musamman kan 'yan Najeriya wanda suke zuwa can su yi harkar, a kama su, a harbe su ko a rataye su.
Su musu fataucin ƙwaya ɗin.
Ƙasashen suna da yawa. Shugaban ƙasar Philippines sai da ya rigima da shugaban Amurka da ya wuce, Barack Obama, akan yadda zai dinga yaƙa. Shi umarni ma ya ba da, da zaran an gama wanda kawai yake safarar miyagun ƙwayoyi a harbe shi. Ka san dalili?
Sai ka faɗa.
Shi harkar miyagun ƙwayoyi ba wai nan take ba ce matsala, tana targeting matasa ne. Saboda haka masu mulki a yanzu lokacin su ya ƙare, iyakacin su yi mulki su bada Idan aka zo lokacin da matasa za su shugabanci al'umma, ƙasa ta tsinci kanta a matsayin mafi yawanci 'yan shaye-shaye ne, to fa ƙasa ta gama durƙushewa, ta lalace, daga ranar ba ta da wata makoma.
Wato harar matasa take yi.
To shine shugabanni masu kishi suke dagewa lalle ana yaƙin da gaske.
Allah shi kyauta.
So haka ni cinna wutar ƙwarai da gaske abu ne mai kyau, amma waccan wutar muka fi so a cinna.
Kirika Samma da ya wannan magana a jawabai na mai girma gwamna, yana maganar nan kusa akwai wani tsari da ake so ya zama doka yadda za a samar da Drugs Agency Control na jihar Kano, wanda za a yi mata darakta na ɓangaren wato harkar magunguna da abin da ya kama da haka. Sannan yake bayanin akwai kusan makaranta da aka samar domin kula da irin waɗanda suka samu kansu a cikin wannan tsari ɗin, har ma da ɓangaren mata. Shin kana ganin waɗannan ba matakai ba ne na kusan daƙile wannan annoba?
Eh, ai ka san ita hukuma ta kula da zagayewar magunguna muna da ita ma a jihar Kano.
Akwai ta.
Akwai ta, kuma ban san dai wace irin kuma shi a fahimtar
Defamatory sun yi magana, wato kaman agency ne yake maganar za a samar na kula da irin wannan tusarrafi ɗin.
Yana da kyau haka, saboda duk ka san duk lokacin da aka ce wani shugaba ya tunani akan wani al'amari, ba shi kaɗai yake zama ba, dole yana da waɗansu jami'an da suke ba shi shawara akan irin wannan. Wani abu ne mai kyau, domin shi harkar sha da fatocin miyagun ƙwayoyi harka ce wadda ba iya jihar Kano ba ne, duk duniya ne, kuma abu ne wanda yake da yake ta'allaka ga matasa, wanda kuma ana kullum ana magana su ne ƙashin bayan cigaban al'umma.
ƙashin bayan
To ni ta mahangar da nake hango a har yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyin nan, tun da matasa ake take tunkara gadan-gadan harkar nan, to kamata yi ba iya kawai a kai mutum kotu a yanke mai hukunci ba, ya je ya zaman gidan wakafi ya fito. A'a, ba shi ba ne wannan, ba zai canza hali ba, tunda akwai rahotanni da yawa da suke fitowa cewa idan mutum yana da ƙaramin laifi iya na sha, to idan ya je akwai waɗanda suka aikata laifi fiye da wannan, wanda dama in ka duba duk laifuka yana faruwa ne asali ta sha ƙwayoyi.
Sai a gwamutsa su.
To saboda haka gara a buɗe wata center wadda kamar a turanci za a ce mata rehabilitation center ta gyara.
Ai shi yasa na kama maganar shi kanshi gwamnan a yayi maganar sun samar da wannan har da ma ɓangaren mata.
Sannan a nemi ƙwararru waɗanda suke canza wa mutum tunani a sasa a wannan harka, saboda ba iya wai center ba ce. Center za ka iya buɗe center, amma mutanen da za su yi aikin ba ƙwararru ba ne.
To kenan dai a iya cewa su mahukuntan jihar Kano akan layi suke, illa shawara a samar da ƙwararru.
A nemi ƙwararru.
To alhamdulillah, ƙwarai da gaske.
Wanda suka san harkar canza wa mutum ɗabi'u, ya zamto cewa ya fito daga wancan ramin zuwa kan
Wannan labari ya fito ne daga Daily News 24. Za mu shiga cikin jaridar Daily Trust gadan-gadan. Dama ta jaridar Daily Trust shine dole ne ku dawo da tsohon farashin man fetur da kuma farashin wutar lantarki, in ji wato ƙungiyar ƙwadago. Dole ne ku dawo da tsohon farashin man fetur.
Ma irin yadda kake.
Eh, dole ne su dawo. To, magana ce kamar ta umarni.
Ta umarni.
Muna ganin a tsari na demokradiyya akwai sinadarai na siyasa ko kuma na da suke taimakawa tafiyar ita demokradiyya din. Akwai tattaunawa, akwai sulhu, akwai kuma abin da ake cewa lobby, ko ba ni gishiri Ba kamanda.
ba kamanta.
Takwara, mu fara da wannan mukaddama. Akwai labarai a cikin jaridun matuƙa gaya, amma mu fara da wannan mukaddama.
To, na ƙungiyar ƙwadago ce ta da gaske.
Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa, ƙwarai
To, kusan zaka iya cewa ƙungiyar dama abin da ya kamata ta faɗa ɗin kenan. Kuma a matsayinta ne mai wakiltar mutanenta, idan ta kwanta ta ƙyale bata ce ƙala ba game da abin, kusan za a iya cewa ta zama kare marar haƙori ko toothless bulldog. To amma idan ka tsaya ka kalli abin critically, kallo Tsanaki.
Kallo na tsanaki.
Shin wannan abin da ƙungiyar take da buƙata abu ne mai yiwuwa ko mara yiwuwa?
Na umarni din.
Na umarni din. Ai sakataren gwamnatin tarayya ya je taron jiya.
Za ma za mu gangaro gurin.
To ai ba za ka iya maganar ba sai ka faɗi maganganun da ya faɗa.
Kwarai kuwa.
To, abin da ya faɗa na farko dai, bari in karanto gaba ɗaya. A'a, a gurguje, ai dama shi tsarin labarin ya fito ne mai 'ya'ya. Ko ba ka ba, mun ce wato muƙaddama ta farko. To, abin da ya biyo mata baya, maganar da ya yi a dunkule shine wato ba mu da wadatar zuci. In ji shi sakataren gwamnatin tarayya kenan.
A cewar Daily Trust.
Eh, a cewar Daily Trust. Sai abin da ya biyo baya, su kuma ma'aikata suke cewar ma'aikata fa ba za su ci gaba da sadaukarwa ko kuma a dinga amfani da su wajen sadaukarwa da ba za ta amfanar ba. In ji ita ƙungiyar 'yan kasuwa kenan da ake fi sani da TUC.
TUC ba.
Haka ne ko? Sai kuma maganar kotu da ta dakatar da maganar yajin aiki din, wanda har kawo yanzu ana sa zare tsakanin ita Labour da ita gwamnatin tarayya. To, sai mu ɗora, sai ka buɗe aikin gaba ɗaya. Sai ka san ma.
Na'am. Idan ka ɗauko maganar da sakataren gwamnati ya faɗa jiya a wurin taron, ya fito ya faɗi iya gaskiyarsa. Cewa ka sa ko wata magana da muke ta yawan faɗa a nan, mu ɗan zagaya muna kamar muna ɗan kan faɗe ta gaba ɗaya.
In za mu tafi in za mu tafi Maka, sai mu tafi can, mu tafi can, mu tafi can, sai mu sauka a Riyadh ko Jidda.
To shi ya fito ya faɗe ta, ya ce masu ba mu kuɗin nan ma ba za su yadda ba.
To fa, ɗungurungum kenan.
Ka gane? Masu ba mu kuɗin nan rance mu zo mu sanya a cikin lalitar ba za su yadda ba ma mu yi hakan yanzu. Kaga zancen ka ce gwamnati ta koma baya abin da ta yi tun a watan March, ta kuma dawo, to inda ma take ranto kuɗin take sanyawa ake samun subsidy ɗin, ake samun rarar ba rara ba, tallafin.
Tallafi ɗin.
Yawwa. To gaba ɗaya sun ce su ba za su riƙa ba su kuɗi ba. To kaga zancen ƙungiyar ƙwadago su fito su cije lalle sai an koma bayan kuma ga labarin da ita gwamnatin ta faɗa, abu ne mai wahala abu wannan umarnin nata. Illa iyaka su koma su sake lale. Akwai abubuwa da yawa da ƙungiyar ya kamata fa ta kalla ta kuma nufe su, kuma za ta samu abubuwan da take buƙata.
Har ya tallafa wa 'yan ƙasa wajen rage wannan raɗaɗi.
Ko shakka babu.
Sai kuwa yanzu NNPC ai ta fitar da rahoto, akwai abin da ake kira Subsidy Recovery Fund. Kuɗaɗe ne da aka tattaro su, maimakon a sanya a cikin tallafin mai, sai aka tattara su aka ajiye su a wani wuri. Sai suke magana cewa kuɗaɗen babban banki ne da su NNPC da su FIRS suke kula da kuɗaɗen nan, suke amfani da su. Me zai hana ƙungiyar ƙwadago ta koma kan wannan asusun ta sa mai ido? To shi kenan, muna shan wahala, membobinmu suna shan wahala, ba ma iya siyan kaza, ba ma iya siyan kaza, ba ma iya siyan kaza, ka gane?
To takwara, dole za ka tsahirta a nan. Za mu tafi teburin Alai Gamba Alƙali, da zarar mun dawo za mu ɗora. Da.
7 kai tsaye cikin shirin kuna kanin jaridu. Kamar yadda aka saba, akwai lambobi da ake turo saƙonni. Maza na iya turo sakonninsu akan lambar nan ta 070 444 40947. Mata na iya turo sakonninsu akan lambar nan ta 090 98993131. Illa iyaka muna jawo hankalin masu sauraro da a tsaftace kalamai yayin turo saƙonni. Wannan yana taimakawa matuƙa. Ga takwara gurguje kafin mu tafi teburin Alhaji Gambo Alƙali. Muna duba wannan batun janye tallafi da kuma wato dawo da kuɗin farashin mai yadda yake da na lantarki. Ka ɗauko wani bayani.
Ina magana cewa ya kamata ƙungiyar kwadago maimakon ta kalli abin ta je ta ce dole a koma baya yadda ake ko kuma a tashi a fara zanga-zanga, ya kamata ta samu wasu hanyoyi da za su tunkari abin domin warware matsalolin da ke ƙasa. Kuma tana ikirarin mutanen tana shan wahala, 'yan ƙasa sosai ana shan wahala. To amma hanyoyin da za a bi a magance wannan matsalolin akwai hanyoyi da dama. Misali, kaga ai na yi maka magana akwai subsidy recovery fund. To akwai ma wani asusu da NNPC ta buɗe wanda kamfanin NNPC ya gaya majalisar dattawa a shekara 2 da ta wuce, wanda ake kiran shi National Fuel Support Fund. Kamfanin NNPC ya ce sun ajiye, sun tara dala biliyan 3.5.
To.
Dala biliyan 3 A shekara 2 baya, a wancan 2018 suke faɗa cewa sun tara dala biliyan 3.5.
A shekara 2 baya.
Kuma suke gaya majalisar dattawa lokacin da majalisa ta kira Yawa, ta gayyace su cewa ai wannan kuɗin kamfanin NNPC da CBN da ma'aikatar kuɗi da sauransu, CDPR, su ne suke manejin wannan kuɗin.
Ta gayyace su.
Ka gane? To inda ƙungiyar NLC za ta kalla ta ga cewa to wannan kuɗin me zai hana a dawo da su lalle a sanya sa inda talakan zai rage zafi da raɗaɗin al'amuran da ke faruwa. Mataimakin shugaban ƙasa fa magana yake ta an kashe a wannan subsidy An kashe kimanin kusan tiriliyan 10 a shekara 10 da ya wuce.
A subsidy din. To kafin mu tafi wajen Kirika Sama, wai shi subsidy ɗin nan suwaye suke amfana da shi?
Gane? To ai ita gwamnatin ta yi magana cewa wasu mutane daban su suke amfana da shi, 'Yan Najeriya masu shigo da mai.
Ba 'yan Najeriya ba ne? To.
Yanzu misali a taƙaice SMB, bari dai in gaya ma yadda ake gaba ɗaya yadda abin ake magana cewa ana amfana da shi. Masu shigo da man nan suna siyo mai daga ƙasar waje daidai da yadda farashi yake a waje. Idan sun shigo da mai, misali, ba yadda yake ba nan faɗa, misali sun shigo mai ya zo musu a ₦200. Shi fa subsidy ɗin su suka siyo man su. To shi subsidy ɗin shine gwamnati za ta ce to lita a nawa ta zo muku? A 200. Sai a ce to ungwa ₦80, je ka sayarwa da talakawan Najeriya ₦120. Kaga 80 ɗin nan gwamnati ba za ta taɓa da mata ba, ita ta sanya a cikin lita guda.
To.
Ka gane?
Rage raɗaɗin kenan.
Rage raɗaɗin. In an kashe 200 za a ce to ungwa ₦80, amma ka sayarwa da talaka ₦120. Sai gwamnati ta ce inda take karɓo kuɗin 80 ɗin take bada an daina bata saboda an ce asara take mara dawowa. Sai ta ce to ta daina. Kaga dole za a sayarwa da talaka a ₦200. To shi wancan ɗin farkon da kake magana, a ina suke amfana subsidy? Idan mai shigo da mai ya kawo mota 10, ya ce to shi aka ce mota nawa gare ka, ce mota 10, aka lissafa ₦80 80 ɗin nan har tsayin mota 10, aka buga miliyan kaza aka bashi. Idan yana da gidajen mansa, kaga dai ai an bashi ne saboda ya saida a Najeriya. Idan yana da gidajen mansa, sai ya raba mota uku a cikin gidajen mansa, sai ya tattara sauran mota bakwai, sai ya tafi bakin boda ya tsallaka Nijar. Ita Nijar ɗin nan farashin man fetur ɗinsu yana ba su da subsidy, sama da ₦300 da wani abu ake sai da shi, 400. Saboda haka idan ya tashi a 120 ɗin nan a wurin sama in ya saida yana da riba. To kaga in aka yadda aka tsallaka da shi ƙasar waje, Nijar ko Chadi, to sai an samu kuɗaɗe ninkin ba ninkin a jikin shi.
Sai ninkin ba ninkin kenan.
Dalilin da yasa gwamnati ta fito ta ce an daina kai mai kenan bakin boda, har bara aka ce kilomita 20 daga boda zuwa gari kar a ga tankan mai, kar a ga tankan mai, saboda shi fitar da man aka dinga yi.
Ƙwarai kuwa.
Alƙalman da kwastam da NNPC suka zauna suka fitar na adadin litocin da ake fitarwa na mai zuwa ƙasashen ƙetare inda suke da mai mai tsada, sun ce ya fi fiye da rabin bukatun 'yan Najeriya. Saboda kuɗin da ake sa a subsidy ɗin ya fi bukatun 'Yan ƙasa da suke amfana. To kaji ta yanda ake magana cewa shi kanshi kuɗin subsidin zirarewa yake ke tafiya wajen wasu daban.
Allah shi kyauta. A Kirika Samma, ba za mu ci gaba da maimai akan wannan labari ba. A cikin dai jaridar ta Daily Trust ana maganar cewar Najeriya a daidai lokacin da ta cika shekara 60, gwamnatin tarayya tana maganar haɗin kai da juriya shine abin da ya kamata a ce an mai da hankali a kai kuma an yi wato murna akan shi. Shin ya kake kallon ƙasar a daidai wannan lokaci da kuma yanayin abubuwan da suke faruwa?
Kasan ƙasa ce wadda a zuwan siyasa ya sa duk abubuwa sun rarrabu. Babu abin da muke kira a turanci synergy.
Babu haɗin gwiwa ko kuma
tsakanin kudu da arewacin Najeriya. Kuma dama ƙasar nan dama duk wanda zai magana ai kashi biyu na kudu da arewa. To akwai abubuwa da yawa wanda idan gwamnati za ta ba da ƙarfi gurinsu, zai sake tabbatar da cewa ƙasar ta ɗinke ta zamta a maɗauri ɗaya. Domin duk ƙasar da ta ci gaba za ka ga cewa suna da wani tsari na yadda za su samar da wani dakali na yadda za a mai da ƙasar ta zamto cewa duk mutane suna tafiya akan gwadabe guda ɗaya. To kamar nan Najeriya, abu ne mai kyau duk lokaci, duk shekara ana yin biki na tunawa da ranar 'yancin kai, wanda shine makasudin duk zaman mu guri guda. Kuma shi wannan ɗinkewa tun 1900, a 1940 da ake 1914, 1914.
Alif sha huɗu.
Yawwa, aka ɗinke wannan guri. To
1914 ba?
14, eh. To Najeriya gaskiya ƙasa ce wadda take da al'adu da mutane mabambanta. Kuma in baka manta ba, shine dalilin da ya sa magabata suka fito da tsari na bautawa ƙasar nan bayan mutum ya gama kammala karatu. Da haka ga da wanda ya gama diploma yana zuwa ya wannan bauta ƙasar domin al'adu da suke a wancan ɓangaren ya je ya koye su, wanda yake can ma ya zo nan shi ma ya koyi na nan. To duk abu ne na haɗin kan ƙasa, kuma abu ne mai kyau wanda idan gwamnati za ta tabbatar da mulkin dimokuraɗiyyar nan, ta inganta shi, ta tabbatar cewa duk irin arzikin ƙasa mutane suna morarsa, sannan ya zan cewa akwai alaƙa tsakanin mutanen kudu da arewa ta kasuwanci wanda babu mugunta a cikinsa, kuma kowa yana iya zuwa ya mori nan ba tare da an nuna masa bambanci ba. Wannan zai sake ɗinke a zamantakewa, ya zamto cewa mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Wato takwara, a daidai wannan bayani da yi, sai na tuna akwai wani littafi African Revolution da Alan Foston ya buga, wanda kuma musamman akan Malam Aminu Kano ya wannan wallafa din ma. Allah ya ji kan marigayi mu, ba za ta wasafa ba, sai dai a faɗa abin da ya samu. Ba ta tsaya iya Najeriya ba, ta tsaya a yankunan ta karaɗa yankunan Afirka da ƙasashen duniya wajen ganin cewar Najeriya ta shiga ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Sannan ce Malam Aminu Kano mai kuɗi nashi ne, basarake nashi ne, da ya ce duk da sana da ja a wasu bangarori da shi da masu sarauta. Ya ce sannan talakawa nashi ne, ikirarin shi ma baban talakawa. A daidai wannan gabar da ake neman cike gibi musamman tsakanin siyasa da addini da kuma kabilanci, amma ga yadda ake ta sato kasa katse kamar da Kirika Sama ya faɗa. Su Malam, Allah ji kanshi da rahama, suna kabarin su yau sun zama mutanen da ake gogayya da su, har ma da ƙirji a ce ni ne Malam Aminu Kano. Shin hakan ne ko kuma dai a baki ne?
Wato SMB, ni ina ga za ka iya cewa gudunmuwar da su Malam Aminu Kano suka yi da kuma irin yanayin rayuwar da suka dora mu da seta tunaninmu mai kyau akan sanin 'yancinmu, lokacin da suka bar duniya za ka iya cewa abin kawai sai ya tsaya.
Wato kamar sun tafi da abin su kenan.
Sun tafi da abin su. abin Kawai sai ya tsaya.
Wane mutum?
Yanzu kawai daga lokacin waɗanda aka bari ba su ɗora ba. SMB, babu dalilin da zai sa ka iya kwatanta abin da su Malam Aminu Kano suka yi, marigayi, da kuma abin da ke faruwa a yanzu.
Wane mutum?
Magana ake yi a yanzu daga mu har shugaban, daga mu talakawan har shugabannin namu kenan, da masu mulki da wanda ake mulka, kwata-kwata ba da gaske muke ba. Kuma muddin matsawar ba da gaske muke ba, daidai da wannan maganganun da muke zuwa muke yi, idan dai 'yan ƙasa ba su ɗauki abu da gaske a zuciyarsu ba, ka san Allah babu inda za a je da zancen ci gaba.
Babu inda za a sa gaba. Duk wannan labaran da ake karantowa, za a yi kaza, ba a yi kaza ba, za a yi kaza, ba a yi kaza ba. SMB, idan da al'ummarmu da gaske muke, wallahi shugabanni babu dalilin da zai sa su dinga yi abin da suke yi a yanzu.
To, za mu karanto wasu labarai guda biyu, za mu bar su da masu sauraro kafin mu shiga cikin jaridar, wato Vanguard da kuma Punch. Labari na uku da za mu ɗauko a cikin ita wannan jarida ta Daily Trust shine mutane takwas ne suke neman wato sarautar garin Zazzau. Sai labari kusan a iya cewa mai rudani ce da ya fito daga bakin shugaban majalisar wato wakilai kenan, ke cewar 'yan fa Najeriya sun fara kau da tsammani kan harkar tsaro ga gwamnati. In ji shi Benjamila kenan, Femi Gbajabiamila yake wannan bayani. Wannan labarai sun fito ne a cikin jaridar nan ta Daily Trust, amma dai zan so ko da abu ɗaya ne zuwa biyu a Kirika Sama a faɗa, musamman irin wannan bayanai da suke fitowa daga bakin mahukunta.
To, wannan gaskiya abu man tsoro ne, kamar mutum na uku, mutum na huɗu a turba ta shugabanci da ƙasa ya fito yana irin wannan kalamai, wanda kuma shi ke nuna gazawa gwamnati ƙarara.
To, Allah shi kyauta.
Bisa ga wannan jawabi, saboda ita harkar tsaro nan da yake gani, harka ce wadda take da muhimmanci matuƙar gaya a zamantakewa al'umma. In babu tsaro, komai ma ba zai tabbata ba. Kuma wannan shi yake tuna min da in kaga irin manya-manyan sojoji da muke rasawa saboda irin wannan a tsari irin na 'yan ta'adda, abu ne abin takaici. Kuma idan ya faɗi wannan, ya zamto cewa kamar wani shagubewa ita kanta gwamnatin, domin cewa da su kansa jami'an tsaro da cewa abin da ake tsammani ba fa a same shi ba.
Allah shi kyauta. Takwara, wannan a iya cewa zaburarwa ne kenan.
Wani irin zaburarwa, SMB? Shugabanni suna cewa suna fidda rai su ma.
Ai ya ce 'yan ƙasa, ya ce 'yan ƙasa.
To ai SMB, shi kan shi in banda ya san yana da dama nashi tsaron. Shekaran jiya nan muka yi magana cewa labari ya zo cewa an amince daga Kaduna zuwa Abuja kai satar jirgi ka hau ka tafi Abuja.
Yayi ko kai.
Eh, kai ma mai kuɗi ne, kana kai ma SMB za ka iya.
To, Allah shi kyauta. Allah shi kyauta.
To, an amince. Kaga kenan harkar da ya shafi a bada tsaro a Kaduna zuwa Abuja ta fi ƙarfin gwamnati. Kusan za ka iya faɗin haka.
Allah shi kyauta.
Amma abin da ake magana shine, gaskiyan magana, harkar tsaro din ba za ka kwanta ka ce gwamnati ba ce za ta ma. Ba zai yiwu ba gwamnati ta magance tsaro ita kaɗai, ba zai yiwu ba. Dole jama'a sai sun ba da haɗin kai, sun kyautata zato. Ka ba da bayanan sirri, ka ba jami'an tsaro haɗin kai, ka sa naka jikin, ka gane? To, a haka ake tabbatar da samun tsaro. Amma ba wai ni na je yankunan Katsina lokacin ana cikin tsakiyar wannan abu, na je na ga sojoji dubun dubata an ajiye masu yawan gaske. To, ba iya abin da za a yi kenan ba, ka gane? An dai ka sojojin, to ya kamata kuma mutanen gari ba su kwanta ba, su ba wa sojoji bayanai, su ba wa jami'an tsaro bayanai. To haka aka duka samun haɗin kai har abin ya fara yin baya baya a wancan lokacin. To haka harkar tsaron take. Kada ka kwanta ka ce gwamnati ce ita kaɗai za ta yi.
Kai ma kana da gudunmuwa da za ka bayar.
Kai ma kana da Cikakkiyar gudunmuwa da za ka bayar. Amma in ka kwanta, to fa shine fa suna waɗannan abubuwan da suke faɗa din.
Za ka ga kwantau kenan. To, Allah shi kyauta. Wannan labarai sun fito ne daga cikin jaridar Daily Trust. Za mu shiga cikin jaridar nan ta Vanguard. Akwai wasu labarai kusan guda biyu masu tufka da warwara. Musamman labari na farko, an ji gwamnatin tarayya tana cewar ba fa cewa ta yi za ta gina hanyar layin dogo a Nijar ba. Akwai tsare-tsare da aka yi za a haɗu a haɗaka. Wannan tsari, wannan bayani ya fito ne ta bakin shi Garba Shehu, ke cewar wannan tsari fa tsari ne da aka yi tun shekara ta 2015.
Ƙwarai kuwa.
Cewar za a yi wannan aiki da wannan ƙasashe guda biyu, sannan ko ina kuma a boda za a su haɗu.
Ka san
Sai labari na biyu a ciki wanda na ce suna kamanceceniya. Ita kwa ƙungiyar kwadago din ta koka matuƙa gaya da shi wannan aiki din, ta ce kusan asara ne ma da banzatar da dukiyar ƙasa. Ta yaya? Suka ce babu laifi idan za a yi aikin layin dogo da zai kara da wa'annan jihohi na Najeriya, Jigawa, Dutse, Katsina da waye da sauransu. To amma ya tsallaka ya tafi har Nijar, alhali kuma ƙungiyar da take ba da lamuni IMF Ita take ba da aron kuɗin nan, suke cewar kamar wato wannan kamar wani wato banzatar da dukiyar ƙasa ne. Ya za ka kama gwaba wa'innan abubuwa?
To yanzu fadar shugaban ƙasa ta rufe bakin ƙungiyar ƙwadago, ta ce ba za ta je ba, Nijar ba ne dama can. Bakin boda ne.
Bakin boda ne.
Ƙasashe makota suna da abin da ake kira Joint Commission for Cooperation.
To yaya?
Wata hukuma ce domin samun tattaunawa da kuma musayar
Musayar bayanai da hidimomi da aikace-aikace tsakanin ƙasa da ƙasa.
aikace-aikace Ƙasa da ƙasa, wannan haka yake. To ita wannan Najeriya da Nijar ɗin suna da Nigeria Niger Joint Commission for Cooperation, kuma su suka yi wannan abin tun 2015 kamar yadda ka faɗa. Za a yi Kano, Katsina, Maradi, ka gane, wanda suke kira K2M.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
K2M.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Za a yi shi idan Najeriya ta ɗauko nata daga Kano ta ajiye a bakin bodan Maradi, ita ma Nijar za ta ɗauko daga Maradi ta kawo bodan Najeriya. Ka gane? Abin zai ba da damar a shigo da wato kayayyaki, a fitar da kayayyaki, a shigo da kayayyaki. Kayan noma, kayan ma'adinai, dabbobi da sauransu, saboda standard gauge aka ce za a yi. Wato jirgin mai nauyi mai ɗaukan kaya. Ƙungiyar ƙwadago idan ta kalli abin, ko da ke ta ce babu laifi idan an yi, amma a shigar da shi Nijar ne mazar. To kaga yanzu ka ma rufe zancen, ba za su shiga ba, ba ma shigar da shi Nijar za a yi ba. Abin da kawai za ka ba ƙungiyar ƙwadago shawara a nan, ta tsaya ita ma tsayin daka ta ga an tabbatar da abin. Kada abin ya zama audio project kamar yadda ake faɗa a baki ne an ce za a yi, ko kuma an faro shi kuma ka ga azin abin ya yi tafiya tsutsa, ko kuma a zo a faro mana shi daga bakin can bodar. Ya kamata a ce an faro shi daga wuri ko guda biyu, ko kuma a faro shi daga Kano a tafi zuwa bakin boda.
Kare ka samu a gurguje, me za ka tofa akan wannan batu na aiki? Dan na ji kafin mu shigo na ji ka fara yabawa. Wato maganar wannan aiki ga yadda ya kasance, ita kuma Labour ta ce kamar ma asarar kuɗi ne aikin layin dogo ɗin nan.
Eh, ka san kafin ma a zo kan maganar layin dogo, akwai ayyuka da gwamnatin tarayya ta bujuro da su, wanda ayyukan nan abin takaici duk sun tsaya. Wanda in ka duba maganganun ƙungiyar ƙwadago, tana wa ita gwamnatin tarayya hannunka mai sanda ne. Bisa ga kada a zo a fara ayyukan nan kuma aikin nan ya tsaya. In ka duba duk ga ayyuka nan, akwai aikin da aka ce zai taho daga Ibadan ya zo, daga Lagos zai zo Ibadan ya taho ya wuce Kano, wanda ba a magana sa, an yi shiru.
Ya tsaya.
Ga ayyukan tituna su ma da aka fara, Kano Abuja, Kaduna Kano ɗin nan, shi ma aikin nan ya tsaya kusan shekaran da aka fara aikin nan. In aka ce irin wannan shekaru za a karasa kuma inda aka gama aikin, to abin da ake jin tsoro kenan.
To Allah
Da dai duk magana ce ta a karɓo kuɗi a zuwa aiki. To kuma akwai rahotanni da suke nuna cewa duka ayyukan nan waɗansu an ma fara su, kuma an karɓo kuɗin nan, dama kuɗin nan in ba ci ake ba da su, a tsibiri tsibiri ake ba da kuɗin nan. Waɗansu an kusan gama karɓar kuɗin ma, amma kuma ba a gama ayyukan ba. To saboda haka wannan shi ma wani abu ne mai kyau in aka yi, wanda zai rage wa su masu safarar kaya, zai rage musu wahalhalu, kuma zai zamto cewa bisa sauƙi ake yin sa. Amma idan har an fara aiki fa ya tsaya, to fa asarar ba ta kowa bace, ta ƙasar ce.
To a gurguje kafin mu shiga cikin karanto sakonnin masu sauraro, akwai wani labari da ya fito daga Punch ke cewar mutane kusan 30 ne suka samu rauni, mutum a gidaje 23 suka samu matsala yayin wato wani hatsari na wata motar gas da ya faru a Lagos. To Allah ya sauka, wannan ba labari ba ne mai daɗi. Sai wani labari da ake cewa wato gwamnatin tarayya kan maganar tsaro dai ta koka da Prime Minister na Birtaniya da kuma ƙungiyar kan da wata ƙungiya SOKAPU da take Kaduna, ta kuma goyi bayan bayanai na ita wato majalisa ta can Ingila ɗin kenan da dai kan batun tsaro. Wannan bayani ne mai tsayi, Ismaila, matuƙa gaya, sai dai mu bar shi da masu sauraro. Ga wani sako na farko ya ce, "Salam, sunana Kabiru." To wannan sako kusan
Shi ya fara karanta kake.
Eh, da alama kuma kaga ba abu ne mai kyau ba. Ga wani sako ce, "Salam, ina muku fatan alkhairi. A gaskiya ƙungiyar ƙwadago bai kamata su tafi yajin aiki ba, saboda idan sun tafi talaka ne zai wahala." Daga Maman Hanan Gunduwa. Wato Maman Hanan, muna godiya ƙwarai da wannan sako. Ga wani sako shi kuma yake cewa, Wato sakonnin ne akai akai suke shigo shi. Salam, dan Allah a ƙara jan kunnen shugabanninmu.
To.
To, wannan sako gaskiya, Abdullahi Mai Roba, da fatan zaka inganta rubutu domin rubutun yana nema ya karanta ni. Ga wani sako ke cewa, assalamu alaikum, na muku fatan alkhairi, kuma duk labaranku na yau abin dubawa ne, musamman bikin ƙone miyagun ƙwayoyi da gwamnatin Kano ta jagoranta. Gaskiya abin ayaba ne, kuma shekarun baya Kano ita ce lamba ɗaya akan shan ƙwaya. A cikin ikon Allah, jajircewar gwamnati da masu ruwa da tsaki akan yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi, yanzu jihar Kano ita ce ta 10, alhamdulillah. Daga ƙarshe ina addu'ar Allah ya yi mana maganin irin wannan matsaloli. Sako daga Abdullahi Aminu Zangon Dakata. Abdullahi Aminu Zangon Dakata, muna godiya da wannan sako naka. Ga wani sako ke ce, salam, abinda ƙungiyar kwadago ta yi daidai ne. Idan can an hana ta rancen, to ina maganar? To, shi ma wannan sako na Ibrahim Madaras a haɗe yake, yana nema ya karanta ni. Ibrahim Madaras Rimin Zakara, da fatan za a inganta rubutu nan gaba. Ga wani sako ke ce, salam hadiman kanin jaridu, fa fatan alkhairi, labaran duk sun ja hankalina, Allah ya ƙara basira. Umar Balami Tudun Murtala. To, Allah ya sa na faɗi wannan suna daidai. Ga wani sako ke ce, tofa. Assalamu alaikum, barkanku da safiya, muna tare da ku koyaushe, Allah ya ƙara ɗaukaka da juriya, Allah ya bamu shugabanni masu kishin talakawan ƙasa Najeriya. Mu daga Trista na jihar Kano, Kamisu Kwamanda a Mangwaron Shata a gama aminan juna. To Kwamanda, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga wani sako ke ce, salam jaruman kanin jaridu, gaskiya labaran ku duk sun ja hankali na matuƙa gaya, musamman jaridar Daily Trust.
Kasan mun yi magana fa jan hankalin nan fa ko?
By Habu Master Sintiri. To, Habu Master, ban gane wannan unguwa da ka rubuta ba, Sintili ne ko kuma Sintiri ne, Allah masani, da fatan dai na faɗa daidai. To Kirika Sama, kana maganar inganta sako ko?
A jan hankali da nake cewa, ka san a bisa ga al'ada farkon shirin nan muke yin sa. To amma saboda ƙarancin lokaci zan yi a taƙaice. A jan hankali ne ga mai girma gwamnan jihar Kano. Akwai wata unguwa nan da take a kudancin arewacin jihar Kano. A nan bayan gidan Isiyaka Rabiu, titi ne ya fito daga nan kan junction din kwanan gidan Isiyaka Rabiu zuwa can. Amma unguwar can ƙasa kuma akwai titin da ya shiga unguwar da bai. Unguwar nan tana buƙatar taimakon gwamnati, ko da karcewa ne a karce nan gurin mutane su samu sauƙi.
To ai takwara, ai Kirika Sama, da kai wannan magana, ai unguwannin nan suna da yawa, dan akwai wata hanya takwara da ta biyo ta bayan tashar Rijiyar Zaki. Ko shakka babu ita kanta wannan hanya kusan ba ta da bambanci da hanyar da shi Kirika Sama yake faɗa.
Wannan hanyar ta yi muni ƙwarai da
To muna fatan su mahukunta ɗin, musamman ita majalisar Kano, za ta kalli wannan batu. Ga wani sako ke ce, salam jaruman kanin jaridu, wallahi ina jin daɗin shirin ku. Ku ɗaya washe, da fatan Allah ya ƙara lafiya, daga Awalu Roni. To Awalu Roni, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga wani sako ke ce daga Alhaji Yahaya Mai Yogurt Kwanar Jaba, batun ƙona ƙwayoyi, muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen masu shaye-shayen a jihar nan har ma da ƙasa baki ɗaya, daga Alhaji Haya Mai Yogurt Kwanar Jaba. To Alhaji Haya, muna godiya ƙwarai da gaske. Takwara, kamar akwai masu saƙonni a shafinmu na WhatsApp ko?
Eh, akwai.
Ya kamata mu duba ko da ba su kai gaba ɗaya ba, a duba abin da ya samu mata ya saboda abin da yawa ko?
Na'am, gaskiya ne. To bari mu fara da saƙon Buhari, ya ce, salam SMB Ambassador da Malam Awal, sunana Buhari Kano daga unguwar Tishama. Duk labaran kusan ja hankali na, da fatan za a tashi lafiya. Akwai saƙon Ahmad Sankana Ahmad, ya ce, SMB Ismail Kirika Samma, ina muku fatan alheri.
Rashin samun ingantaccen tsarin wajen gudanar da zaɓe da kuma rashin yadda da shugabanci shine abin da yake hana al'umma fitowa wajen kaɗa ƙuri'a. Muna fata shugabanni za su samu za a samu masu kishin mu in Allah ya yarda. Akwai saƙon Musbahu Bargo Inusa, ya ce shi ma dai magana yake ta labarai duk sun ja hankali, kuma zancen ƙone miyagun ƙwayoyi yayi, ya ce na maƙudan kuɗaɗe. Allah Ubangiji ya kyauta.
Amin ya Allah.
Akwai saƙon Aminu Musa, ya ce labaran kudu sun ja hankali na akan zaɓen Edo. Wato ina ga akan jan hankalin da aka fara, ya ce siyasar Ubangida kusan ta kusa zuwa ƙarshe.
To Allah shi kyauta. Nan ma ga wani saƙo ke ce, sunana Nura Mai Unguwa, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya saka da alkhairi. Nura Mai Unguwa, muna godiya. Ga wani saƙo ke ce, salam malaman kanin jaridu, Malam Ismail da SMB, fatan alkhairi. Gaskiya duk labaran ku sun ja hankali na, Allah ya ƙara basira, amin. Sako daga Tony Cruz Ƙofar Wambai. To a gurguje, wayanda ba su ji sakonninsu ba, da fatan za su yi mana afuwa, za su tara a ranar Litinin in Allah ya kai mu. Duba da cewar wannan shine lokacin da aka ɗibar wa shirin, a madadin jagoran wannan gida Alhaji Hafizu Garba da kuma janar manaja na gidan Ahmad Tijjani Lawan, sai shi shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Malam Musa Tijjani, da gudunmawar injiniya wato da ya sarrafa na'ura kenan, wato Khalid Cigari, sai kuma wato wanda ya sarrafa na'ura wanda kuka ji shirin kai tsaye, wato Hamisu Musa Sidi, da gudunmawar yar uwa abokiyar aiki Malama Khadija, sai gudunmawar kuma yan uwa da muka kasance cikin wannan shiri. Jakada Sallama da masu sauraro.
Jama'a, Allah ba mu alheri.
Sai kuma Alhassan Awwal Kirika Sama.
Jama'a, da fatan za a yi sallar Juma'a.
Ni SMB da na gabatar nake cewa mu tara mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Da fatan za a shiga hutun mako lafiya.